Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban rukun ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wata doka da ta bawa masu sha'awar zuba jari na ƙasashen duniya damar shiga a dama da su, wani abu da ya canza tsarin gwamnatin ƙasar na shekaru da dama. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son kaucewa ƙaddamar da matakin soji a kan Iran. Yayin da ake tunkarar zaɓukan baɗi na 2027 a Najeriya, Majalisar Ƙoli kan Harkokin Shari'ar Musulunci a ƙasar ta jaddada rashin gamsuwa da shugaban hukumar zaɓen ƙasar Joash Amupitan. To ko me ya yi zafi?
Ya fito ya nuna kan cewar yana da ɓangaranci a bayanin da ya yi na da'awar kisan ƙare dangi da aka yi. To kuma shi zaɓe yana so ya zamanto mutane sun yarda sun gamsu da kan cewa wanda aka sa a ƙolin sha'anin zaɓe ya zamanto zai yi adalci.
Masana tsaro a nahiyar Afirka sun shawarci Nijar game da harin ta'addancin nan da aka kai kusa da babban filin jirgin saman ƙasar.
Matsalar tsaro ba matsalar siyasa ba ce. Siyasarka da wata ƙasa za ta iya bambanta, amma wajen tsaro lalle ne sai gwamnatin Nijar ta zo ta haɗu da sauran ƙasashe da yanzu ba ta shiri da su wajen magance rashin tsaro a ƙasashenmu.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wata sabuwar doka da ta ba wa masu sha'awar zuba jari na ƙasashen waje damar shiga a dama da su, wani abu da ya canza tsarin da gwamnatin ƙasar ke tafiya a kai shekaru da dama. Amurka ce ta tilasta yin hakan bayan ta kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro a farkon wannan watan. Shugaba Rodriguez ta bayyana wannan sauyi a matsayin mai cike da tarihi, yayin da take sanar da matakin ga 'yan ƙasar a wani jawabi da ta gabatar ta talabijin. Ta nuna cewa dama can wanda ta gada Nicolas Maduro ya tsara yin hakan kafin kama shi. Tun da farko Mr. Trump ya ba da umarnin buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen saman 'yan kasuwa. To shugaba Trump ɗin ya ayyana Cuba a matsayin barazana ga tsaron Amurka, inda ya sanya hannu kan wata dokar zartarwa da ta ba da damar sanya harajin cinikayya ga kowace ƙasa da ke sayarwa ko kuma samar da mai ga ƙasar da ke tsibirin Caribbean.
The order said that Cuba hosts Russia's largest overseas signals energy facility.
Wakilin BBC ya ce dokar ta ce cibiyar makamashi mafi girma ta Rasha da ke ƙasashen waje na ƙasar ta Cuba, baya ga tallafawa da kuma taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasashen waje da Cuban ke yi kamar Hamas da Hezbollah da kuma ƙasashen da ke adawa da Amurka, ciki har da Rasha da China da kuma Iran. Gwamnatin Trump na ƙoƙarin toshe duk wasu hanyoyin samar da mai ga Cuba, ciki har da ɗaya daga cikin tsaffin masu samar mata da mai, wato Venezuela. Wata muhimmiyar ƙasa da ita ma ke samar da mai ga Cuban ita ce Mexico, wadda ita ma a farkon wannan makon ta ce ta daina samar da man ga makwabciyar tata. Har yau shugaba Trump ɗin ya ce yana son kaucewa ƙaddamar da harin soja a kan Iran, ko da yake al'amura na iya sauyawa idan har Tehran ɗin ta ci gaba da shirinta na nukiliya. Ya shaidawa 'yan jarida a birnin Washington cewa zai yi magana da Iran ɗin. Tehran dai ta yi barazanar duk wanda ya ce mata kule za ta ce masa cas. Wani babban jami'in sojin ƙasar Brigadier Janar Muhammad Akraminia ya ce wato buwayar ƙarfin sojinsu ta kai su iya kai hari duk wani sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Da farko dai Mr. Trump ya yi gargaɗin cewa sojojin Amurka za su kai hari idan Tehran ta kashe fararen hula da ke zanga-zangar adawa da gwamnati, kafin daga bisani ya sauya shawara. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce yana fatan Amurka za ta iya dakatar da har-haren da Rasha ke kaiwa kan kayayyakin samar da makamashi na ƙasarsa. Wannan dai ya biyo bayan kalaman da shugaba Trump ɗin ya yi na cewa wato ya nemi Vladimir Putin da ya daina jefa makamai kan Kiev da sauran biranen ƙasar tsawon mako guda yayin da ake fama da mukumukun sanyi. Mr. Trump ya ce shugaban na Rasha ya amince da buƙatar tasa.
To amma Kremlin bata fito ta tabbatar da hakan ba.
Russia has been relentlessly targeting Ukraine's energy infrastructure.
Wakilin BBC ya ce Rasha ta shafe mako guda tana kai hari kan cibiyoyin makamashi da na lantarkin ƙasar babu ƙaƙƙautawa. Wani abu da ya janyo katsewar lantarki a gidaje kusan 6,000 a babban birnin ƙasar Kiev kaɗai. Mr. Zelensky ya gode wa Amurka saboda ƙoƙarin shawo kan rikicin. Shugaba Trump ya goyi bayan wata yarjejeniya da sanatoci na jam'iyyar Republican da Democrat ke tattaunawa a kanta domin amincewa da wani ƙudurin kashe kuɗi domin gujewa sake rufe harkokin gwamnati. Tun da farko 'yan Democrat da wasu sanatocin Republican sun hana amincewa da shi wannan ƙuduri a wani yunƙuri na tilastawa shugaban ɗaukar mataki kan ayyukan rundunar nan mai yaƙi da bakin haure wato ta ICE da ake zargi da wuce gona da iri a ayyukanta. A rawaito cewa yarjejeniyar ta Majalisar Dattawa za ta zabtare kusan rabin kuɗaɗen da ake baiwa ma'aikatar tsaron cikin gida da hukumar ke ƙarƙashinta. Ko da Majalisar Dattawa ta amince da ita, za ta iya fuskantar cikas wajen amincewa a Majalisar Wakilai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban rikon kwarya ta Venezuela ta sanya hannu kan wata sabuwar doka da majalisar dokokin ƙasar ta zartar, wadda ta bayar da dama ga masu zuba jari 'yan ƙasashen waje su shiga a dama da su a ɓangaren man ƙasar. Da wannan mataki dai Delcy Rodriguez ta kawo ƙarshen tsarin da aka san ɓangaren man ƙasar da shi na tsawon shekaru, inda gwamnati ce kaɗai ke da ikon tafiyar da shi. Wannan dai yana daga cikin sharuɗan da Amurka ta gindaya bayan kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro a farkon wannan watan. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Sabuwar dokar za ta buɗe harkar zuba jari a ɓangaren man Venezuela, wanda ya shafe shekaru aru-aru yana gudana ƙarƙashin tsananin sanya idon gwamnati. Dama dai shugaba Trump ya daɗe yana ƙoƙarin ganin an baiwa kamfanonin Amurka damar zuba jari a ɓangaren man na Venezuela, inda yake zargin ana tafka almundahana da kuɗin jama'ar ƙasar. Ms. Rodriguez, wadda ta sanar da sanya hannu akan sabuwar dokar a cikin wani jawabi da ta yi wa jama'ar ƙasar ta talabijin, ta ce dama can shugaba Maduro na da niyyar zartar da wannan tsari, don haka kamar ta cika burinsa ne.
Esta ley nos permite
Ta ce wannan doka za ta ba mu damar aiwatar da tsare-tsare na hakika da za su kawo sauyi kan rijiyoyin manmu mafi girma a duniya, ta yadda jama'ar Venezuela za su amfana kai tsaye. Tun da farko dai, Mr. Trump ya sanar da cewa ya bayar da umarnin buɗe sararin samaniyar Venezuela domin ci gaba da sufurin jiragen sama. Wannan na faruwa ne yayin da ake ci gaba da tsare Mr. Maduro da matarsa a birnin New York na Amurka, inda suke fuskantar shari'a a bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi da kuma ta'addanci.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, wato yayin da ake tunkarar zaɓukan baɗi na 2027 a ƙasar, Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci a ƙasar ta jaddada rashin gamsuwa da shugaban hukumar zaɓen ƙasar Joash Amupitan. Ta ce goyon bayan zargin da aka kore na cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya ya sa ba makawa sai dai Amupitan ya sauka ko kuma a sauke shi. Zuwa yanzu dai Amupitan ɗin bai ce ufan ba game da wannan zargi. Wannan dai na cikin batutuwan da Majalisar Shari'ar Musuluncin ta yi jan hankali a kansu a bitar tarbar azumin watan Ramadan, kamar yadda shugaban majalisar Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi ƙarin bayani a zantawarsa da Muktari Adamu Bawa.
Shirya malamai kan kiraye-kirayen da za su yi ma al'umma idan an zo ana majalisan tafsiri na watan Ramadan, saboda lokaci ne da ake samun wato fuskantar Allah Jalla wa'ala da kuma tattaruwa lokuta masu tsawo a cikin masallatai.
A bana me ake tinkara?
An koka kan taɓarɓarewar halin tsaro ɗin nan wanda ya shafi yawa-yawan jihohin da musulmi suka fi yawa a wannan ƙasa. Saboda haka an janyo hankali, an yi kira ga gwamnati ta tsaya ta sauke wajibinta na tsare dukiyoyin al'umma da rayukansu da kuma mutuncinsu ba tare da nuna bambanci tsakanin addini ko ƙabila ba. Kuma an yi amfani da wannan dama domin a daɗa ƙara nanata kan cewar da'awar da ake cewa ana kisan ƙaran dangi ga wani ɓangare na 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne.
Bal an tabbatar da bayanai wanda yake wannan majalisa ta tattara su ta yaɗa su a duniya cewa wanda suka fi kowa cutuwa, suka fi kowa jin raɗaɗin rashin tsaro ɗin nan, ba waɗanda suka kai irin musulmin wannan ƙasa.
Kamar waɗanne irin labarai kuke ji a matsayin ku na jagororin musulmai a ƙasar nan game da wannan matsala ta tsaro haka?
Wallahi labarurrukan ba su da daɗi. Sace-sacen mutane da garkuwa da ake yi da su yanzu har ta kai in an kama mutane in ma ba a samu kuɗi ba saboda hanyar samun kuɗin sun ƙare, mutane talauci ya kai, sai a ƙyale su su zauna cikin yunwa har su mace. Sha'anin babu daɗi.
Sha'anin tattalin arziki al'umma musamman Najeriya dai masu ƙaramin ƙarfi suna cikin mawuyacin hali a bisa la'akari na ƙarancin samu da matsin tattalin arziki, ko kun yi la'akari da wannan haka?
Ƙwarai, wannan shine kusan turke na biyu, garan bawul da aka ce za a yi a dokokin haraji. Majalisa ta tuntuɓi 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar dattijai kan a tsaya a yi gyare-gyare a dokokin haraji yadda zai zamanto kan cewa ba a tsananta ma talaka ba. Kuma abubuwan da duk za a yi na gyare-gyare ya zamanto abu ne wanda yake la'akari da halin da talakawan ƙasar nan suke ciki. Mun yi alhinin abin da ya faru, akan haka ita majalisa ta kira majalisar dokoki kan cewa lallai su zo su yi bincike bainar jama'a wanda yake za a halarta a ga yaya aka yi gyare-gyaren da suka yi suka tabbatar aka canza, waɗanda kuma suke da alhakin yin wannan dalle a ɗauki abin da doka ta ce a yi a kansu. Sannan abu na biyu dangane da sha'anin kasafin kuɗi. Mun lura kan cewa abubuwan da suke faruwa a kasafin kuɗi har yanzu ba a canza ba. Cushe da ake a cikin kasafin kuɗi da bayar da muhimmanci a kan abubuwa wanda suke ba su ne za su kawo gyara walwalar rayuwar jama'a ba.
Mai yiwuwa wannan azumi da ake tunkara ƙila daga shi sai zaɓen da za a yi na ko kun duba wannan batu haka?
E, gaskiya mun duba shi ta fuska biyu. Fuska farko shine a malamai su kirawo al'ummar musulmi su mai da hankali wajen jaddada rijista ta katin ƙuri'a, sannan in sun tashi yin zaɓe su yi zaɓe na waɗanda suke ganin za su yi riƙon amana da gaskiya. Ɓangare na biyu shine muna kiran gwamnati kan ta yi adalci wajen sha'anin zaɓe. Akan haka ne muka kira kan cewa lallai gwamnati ta cire shugaban hukumar zaɓe saboda ya fito ya nuna kan cewar yana da ɓangaranci a sha'anin bayanin da ya yi na da'awar kisan ƙare dangi da aka yi. To kuma shi zaɓe yana so ya zamanto mutane sun yarda sun gamsu da kan cewa wanda aka sa a ƙolin sha'anin zaɓe ya zamanto zai yi adalci.
Dr. Bashir Ali Umar kenan, shugaban Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske kan wasu kalamai da suka fito daga bakin kwamishinan watsa labaran jihar na neman mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam ya ajiye mukaminsa. Kalaman kwamishinan dai na zuwa ne bayan sauya shekar da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa jam'iyyar APC ba tare da mataimakin nasa ba, wani abu da ya janyo cece-kuce a kan makomarsa. Ana ta ɓangaren jam'iyyar NNPP ta yi Allah wadai da kalaman kwamishinan wato watsa labaran jihar da ya nemi mataimakin gwamnan ya sauka, wanda ta bayyana a matsayin keta kundin tsarin mulkin ƙasar. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Tun da fari dai, kwamishinan yaɗa labaran na jihar Kano Ibrahim Waiya ya shawarci mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo da ya yi murabus daga mukaminsa saboda tafiyar da mulki na buƙatar cikakken aminci da fahimtar juna tsakanin shugabanni. Waiya ya ce ci gaba da halartar tarukan majalisar zattaswa daga wanda baya tare da gwamnati a siyasance na iya zama barazana ga sirrin gwamnati.
Ni a shawara ta ne shi mai girma mataimakin gwamna ya ajiye mukamin nan salin alin. Ai shi ajiye mukami ba wani abu ba ne dan ka kare kima ka, darajar ka da mutunci, kuma dan ka tabbatar da mutane cewa a shirye kake ka shiga fafutuka.
Idan ya ji yana da gudunmawar da zai bayar a ɓangaren da yake a haka da jam'iyyar da yake ta NNPP ba.
A to wace jam'iyya? Ai jam'iyyar nan babu ita. Kowa ya san babu wannan jam'iyyar APP. Ai magana ce kawai ta duk kawai dodorudo.
Kana batun babu jam'iyyar NNPP, amma kaga sanarwar da jam'iyyar ta shi mataimakin gwamna ta fitar cewa ya sauka kamar ya saba ka'ida.
Ai dama ita shawara ai bayarwa ake kawai dan mutum ya kare kimarsa da darajarsa, kuma ba za a zo ana ce maka kai ka zama tashi kafiya naci ba.
Wasu za su ga kamar gwamnatin Kano na ƙoƙarin yanke duk wata alaƙa da Kwankwaso da magoya bayansa bayan butulcin da suke zargin kun musu.
Tab, ai ba mai raba mu da baban wallahi.
Dr. Rabi'u Musa Wallahi ba za a raba mu da shi ba, babanmu ne, kakanmu ne, muna son sa.
Ba za a raba ku ba kuma kuka raba jam'iyya.
Alai Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, bai taɓa saba umarninsa ba. Idan kuma ya taɓa saba ba a zuwa fada.
Gashi kuma ya raba jam'iyya da shi, ya ce kar a fita kuma ya fita, a ce kuma bai saba ba.
Ai ba cewa ya kara fita ba, ai dama batu ne guda biyu. Mu muka ɗauko wannan batun cewa ya zami mu tabbatar da cewa wayannan shugabannin namu da muke ganin kimarsu da darajarsu, mu yi musu magana dan Allah a fita daga wannan jagwalgwalan jam'iyyar.
Sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren mataimakin gwamnan Kanan, amma hakan ya ci tura duk kuwa da irin kiran waya da gajeren saƙo da na aike wa sakataren yaɗa labaransa Ibrahim Garba. Amma kawo lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. Sai dai a wata sanarwa da tsohuwar jam'iyyar gwamnan na Kano NNPP ta fitar, ta yi Allah wadai da kalaman cewar mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya aje aikinsa. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da muhawara kan komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Wani batu da ke ci gaba da ɗaukar hankali a siyasar arewacin Najeriya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yayin da batun sauya shekar da gwamnan jihar Kano ya ke ci gaba da ɗaukar hankali, wasu daga cikin dattawan jihar sun roƙi manyan 'yan siyasa da su kai zuciya nesa.
A bayanan da shi gwamna yi a shigowar a dawowarsa jam'iyyar APC ya jawo hankalin magoya bayansa, babu hantara, babu habaici, babu ɓacinci a kowane mutum a Kano. To kaga wannan abu ne mai kyau yayi, in tun da shi ne za a yi dan shi kuma ce kada a yi. To kaga duk wanda ya je dama yana da wata manufa ta daban, ba don ƙauna ba ga shi gwamna, ba don kuma maslaha ba, sai dai don ta taso da husuma wanda yake bai zama dole ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi da ƙarfe 7:30 na safen nan don jin ƙarin bayani. Yanzu haka a jihar Kano har ma da birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.